Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci. Yau muna 3 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya yi sa'a da 24 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Hajjin shekara ta 2024, gwamnoni bakwai ne suka baiwa maniyyata tallafi a Najeriya. Da misalin ƙarfe 12 na daren yau ne dai hukumar alhazan Najeriya ta rufe karɓar cikon kuɗin aikin hajjin bana bayan ƙarin kwanaki 4 da hukumar ta yi kan ranar rufewa ta farko ta 12 na daren Juma'a ta 29 ga watan Maris. Kawo yanzu dai jihohi bakwai ne suka baiwa alhazan jihohin nasu tallafin kuɗi domin rage musu raɗaɗin yawan kuɗaɗen kujerar aikin hajjin bana da hukumar alhazan ta Najeriya ta sanya. Hukumar dai ta nemi alhazan da su cika naira miliyan 1.9 ƙari kan naira miliyan 4.9 da suka ajiye, inda gaba ɗaya kuɗin zai kama naira miliyan 6.8 ga maniyyatan da suka kwashe lokaci suna ajiya. To sai dai kuma sabbin masu son zuwa aikin hajjin ba su biya fiye da naira ba za su biya fiye da naira miliyan ba su biya fiye da naira miliyan 8.2 daga arewacin Najeriya ba, inda takwarorinsu na kudancin ƙasar za su biya naira miliyan 8.4. Tun dai bayan sanarwar da hukumar alhazan 'yan ta sanar, 'yan Najeriya musamman maniyyata suka fara kokawa, inda da dama suka fara cewa sun haƙura da aikin hajjin na bana domin ba dole ba ne. To sai dai kuwa wasu gwamnonin jihohi bakwai sun magantu da kiraye-kirayen da aka yi ta yi musu cewa su baiwa maniyyatan tallafi, inda suka sanar da ko dai su biya musu wani kaso ko kuma su biya musu kuɗin gaba ɗaya. Jihar Kogi kaɗai ta fita zakka, inda maniyyatan jihar baki ɗayansu suka biya ta biya musu abin da ake kira da adashin gata, kuma tuni suka biya cikon kuɗin nasu. Ga jerin sunayen gwamnonin da jihohinsu da kuma kuɗin da suka biya wa maniyyata. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, shine gwamnan jihar da ya fara biyan tallafin naira 500,000 ga kowane maniyyaci a jihar. Abba Kabir ya ce kowane maniyyaci daga cikin maniyyatan jihar guda 2,906 za su samu naira 500,000. Ƙiyasi ya nuna jihar ta kashe wa alhazan 2,906 naira biliyan 1.453. Yanzu haka ana nufin cewa kowane maniyyaci daga Kano zai cika naira miliyan 1.4 maimakon naira miliyan 1.9 bayan tallafin gwamnan na Kanawa. Fubara. Shi kuwa gwamnan jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, Fubara, ya sanar da cika sa baki ɗaya cikon wato maniyyatan naira miliyan 1.9 ga alhazan jihar guda 42, sannan ya kuma sayi ƙarin kujeru ga wasu sabbin maniyyatan jihar, wani mataki da musulman jihar suka yaba. Jihar Rivers ita ce kaɗai jiha daga jihohin kudancin Najeriya da ta baiwa mahajjatan tallafi a bayyane, sannan kuma ita kaɗai ce jihar da ta biya wa maniyyatan cikon kuɗin gaba ɗaya. Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa. Malam Umar Namadi ya bi sahun takwarorinsa gwamnonin wajen baiwa maniyyatan tallafi, inda ya amince zai cika wa kowane maniyyaci daga jihar tasa naira miliyan 1 daga cikin naira miliyan 1.9 da hukumar alhazan ta nema su cika. Dama dai jihar Jigawa a baya ta baiwa hukumar alhazan jihar rancen tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 2 domin samun damar sayan kujerun da aka keɓe wa 'yan jihar. Muhammad Nasir Idris. Kamar jihar Jigawa, shi ma gwamnan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ya sanar da cika sawa maniyyatan na bana naira miliyan 1. Gwamnan ya amince da fitar da tsabar kuɗi har naira biliyan 3.34 domin cika sawa maniyyatan jihar su guda 3,344. Yanzu kowane maniyyaci daga jihar Kebbi zai cika naira 100,000 tare da maimakon.
Naira 900,000 maimakon naira miliyan 1.900. Makwabciyar jihar ta Kebbi wato Sokoto ita ma ba a barta a baya ba wajen tabbatar da cewa maniyyatan nata ba su zama cikin waɗanda ba za su iya biyan kujerar aikin hajjin bana ba. Wata majiya hukumar alhazan Najeriya ta shaidawa da manema labarai cewa Gwamna Ahmad Aliyu ya sanar da naira miliyan 1 ga kowane maniyyaci daga cikin maniyyatan jihar su guda 3,563. Kafin nan dai dama dai gwamnan ta bakin shugaban hukumar alhazan jihar Sokoto ya nemi da a ƙara lokacin rufe karɓar kuɗin aikin hajjin na bana domin gwamnan ya samu zarafin bayar da cikon. Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe. Mai Mala Buni kamar sauran jihohin ƙasar ya cika wa maniyyatan jihar naira miliyan 1 ga kowanne kamar yadda wata majiya a hukumar alhazan Najeriya ta shaida. Jihar Yobe dai na da yawan maniyyata guda 1,290 a shekarar nan. Bala Muhammad, gwamnan jihar Bauchi. Bala Muhammad ya amince da fitar da tsabar kuɗi har naira biliyan 2.1 domin baiwa maniyyatan jihar tallafin naira 959,000 ga kowanne maniyyaci. Jihar Bauchi dai na ɗaya daga cikin maniyyata na da Jihar Bauchi dai na da maniyyata guda 2,290, kuma hakan na nufin yanzu kowanne maniyyaci ya cika naira 950,000 bayan biyan kaso 50 da gwamnatin jihar ta yi. To sai dai za a iya cewa babu tabbacin cewa gaba ɗayan maniyyatan fiye da 48,000 na Najeriya ka iya halartar aikin hajjin bana, sakamakon ba kowanne zai iya cika kuɗin da hukumar alhazan ta nema a cika, duk da kuwa cewa wasu jihohin sun cika wani kaso na kuɗin. Yanzu dai za a iya cewa alƙaluman da hukumar alhazan za ta fitar da su ne kawai za ka iya zama abin dogaro dangane da sanin haƙiƙanin yawan mutanen da za su halarci aikin hajji na shekara ta 2024. To duka-duka takaitattun labaran duniya a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.